Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda kuke aiko da tambayoyinku wanda suka samu shafi wato addinin Musulunci da rayuwa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana. A wannan lokaci malam zai yi sallama gare ku kafin mu fara karanto tambayoyin naku. Malam, sai kai sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lambar da ake aiko da tambayar ita ce 08096399266. Mai tambaya ta farko a wannan shiri ya ce a Saudiya ana wani irin sahu tsakanin mutum da mutum akwai tazara. Sahun baya cika kamar yadda aka saba. Saboda haka yake yin sallarsa a gida shi da matarsa. Menene hukuncin haka?
To, a'udhu billahi samii'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko yake cewa a Saudi Arabia a masallatai ana yin jam'i, sahu baya cika kamar yadda ake a na corona ɗin nan kike magana. Wai ganin wannan tunda baya cika yake sallah a gidansa shi da iyalinsa, waya matsayin haka? A kayi kuskure a karma kallon. Ai ka'ida ce, ad-darurat tuhillu ba'dal mahzurat. Lalura tana halatta wani abin da aka hana. An hana rarraba sahu, an ce a haɗa kafaɗa, a haɗa ƙafafuwa. To wata lalura ta zo tasa an raba. To wannan ƙa'ida kaji ƙa'idar lalura kenan. To sai kuma wata ƙa'ida, man la yadruku kulluhu la yatruku julluhu. Abinda ba zai samu gaba ɗaya ba kuma ba a barin shi gaba ɗaya. Idan ka bar masallacin gaba ɗaya, za ka yi da ayoyin jam'i da ayoyin zuwa masallaci da nusus na alwa'id, alkawarin azaba ga wanda baya zuwa masallaci, ya za ka yi da su? Tambayar ka dai haka daidai ne ba daidai ba ne ba. Ka je ku yi sallah a rarraben. Allah ya san zuciyarka da baka ji daɗi ba da baka so ba, dole ce ta sa. In kana neman me yafi sauƙi, ka je masallacin ya fiye maka sauƙi. Wannan rashin haɗa sahun ainihin ba daga wajenka ba ne ba, daga Allah ne. Sa'in nan daga masu mulki suka ce ga yanda za a yi. In akwai wata matsala ba ruwanka, alƙalin alƙalai da shari'a ranar alƙiyama. In dai kana yin mafita ka je za ka yi, kuma in Allah ya yarda Allah zai baka mafita, kuma wallahu alam.
Wannan tambayar ma daga Saudiya aka ce malam, idan mutum ya yi ƙari a sallah ya zai yi gyara?
Yake cewa ko take cewa daga Saudi Arabia, idan mutum ya yi ƙari a sallah wai ya zai ya gyara? Wanda za a yi sallah raka'a huɗu sai raka'a biyar, ita ba rage ta za ka yi ba, kawai sai dai ka yi sujada ba a kawai shine targimar shaidan. Rahama ce da Allah ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, so yake bata maka sallah, sai Allah ya ce wa manzon Allah ya gaya mana ka yi sujjada ba adi tunda ka yi ƙari. An wulaƙanta shaidan, sallah ka ta koma daidai insha Allah. Wannan ba gatan da yafi wannan, kuma wallahu alam.
Mutum ne da matarsa ba sa tare, ma'ana yana wata ƙasar tana wata ƙasar, sai ta buƙaci ya koma gida, sai iyayensa suka hana shi dawowa saboda neman kuɗi. Shin jinkirin da ya yi ya cutar da ita, yana da laifi?
To, take cewa mutum ne mijinta yana wata ƙasa, yana so ya dawo ya zo gurinta, iyayen mijin suka ce kar ya dawo don ya tsaya nemi kuɗi. Wai jinkirin da yana da laifi? Yana da laifi. Ai haƙƙin uwa da uba daban, haƙƙin mata daban. Su ba mamaki su iyayen da suka ce kar ka dawo, ba mamaki suna da wani ɗan ban da kai.
Ita kuma ba ta da wani mijin sai kai. Kaji bambanci ya fito. Tana su suna iya samun wani ɗan ya masu biyayya, ita kuma ba ta da kowa. In sha'awa ta taso mata, ba a yadda kowa duniya ya wakilce ka ba ya biya mata sha'awarta. Akan haka suna da laifi. Tambayar ki, suna da laifi, suna da laifi. Allah ya sa suna jin mu da mai irin wannan tunanin. Kar ka shiga tsakanin ma'aurata matuƙar ba ɓanna ka gani ba, wannan sai ka hana. Wannan nasi ya ce marar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga ba daidai ba ya hana. Amma wannan kai ne kake janyo ɓanna cikin jama'a, ba ɓanna ka gani ba da ake so ka fitar da ita, a kai babu ta kake so ka kawo ta. Wannan ba daidai ba ne ba kuma wallahu alam.
To, mai tambaya ta gaba take cewa wato mace da namiji ne suka zauna ba tare da aure ba tsawon lokaci, daga baya suka yi aure ba tare kuma da sun yi istibra'i ba. Don Allah malam, menene matsayin auren su?
To, yake cewa ko take cewa mace da namiji suna zama na fasikanci kenan, suka yanke shawara su yi aure, suka yi aure ba tare sun yi istibra'i ba, wai yaya matsayin aurensu? To aure dai in dai ana zina sai an yi istibra'i. Ba su yi istibra'i ba sun yi aurensu, to wallahu a'lam. Sai mu ce yadda Qur'ani ce illa ma qad salafa, abin da ya wuce sai a ba su, ya riga ya wuce. Sai da su ne suke zinat, in ma da ɗan nasu ne amma ba na shari'a ba, in ma babu su ne dai suke zinar. To Allah ya kawo sun dakushe wannan ɓarna sun koma halal, sai mu sa ran Allah zai yafe musu, amma sun yi kuskure. Istibra'i dole ne, shine bara'atul rahim, a ga mahaifa babu komai, to su ne suke yin komai din nasu, kuma su ne suka yi auren. To wannan koda yake su ne masu auren, akwai haƙƙin Allah. To taka haƙƙin Allah a kyakkyawan zaton mu Allah zai iya yafe musu, amma da su da wani nan gaba, kar wanda ya kuma yin haka, shiga haƙƙin Allah ba daidai ba ne ba ko wallahu a'lam.
Asalam malam, wannan tambayar ta fito daga Nasir daga ƙasar Libya, ya ce wato yana da yawan sha'awa lokaci-lokaci har takan ɓata masa kaya. Shin idan ya yi sallah da kayan babu laifi?
To Nasir da ƙasar Libya ke cewa yana da yawan sha'awa, ainihin har sha'awa tana ɓata masa kaya, wani ya yi sallah da kayan babu laifi? To sha'awa ya za ta ɓata kaya, kuma me ya ɓata kayan? Farko ka ce fitsari ne ke taɓa rigar, ko maziyi ko wadiyi ko maniyi, su huɗu ne. To kowannensu ne dai za ka je ka wanke, sai ka yi sallah da kayanka. Kowannensu, ko ya zama najasa ko ya zama abin kyama, ba wanda ake buƙatar kai sallah da shi, duk sai ka wanke ko ma wanne ne. Dan ya taɓa ka wanke, za ka yi sallah da kayanka, ba abin da ya hana ka, kuma wallahu alam.
Wannan kuma tambayar aka ce wato menene hukuncin wanda ya yi sahur da najasa a jikinsa? Amma ina tunanin yana nufin wato wannan kenan janaba.
Janaba, janaba. Wanda yake cewa menene matsayin mutumin da ya yi sahur da janaba a jikinsa ko najasa yanda ya rubuta shi. To in ka yi sahur da najasa babu komai, bai da alaƙa da ainihin azuminka. Idan ka yi sahur da janaba babu komai, bai da alaƙa da azuminka. Azumi hanyarsa daban, janaba hanyarta daban. Idan ka sake kana da azumi ka sadu da mace, to wannan ka yi janaba, azuminka ya karye, sai ka rama ɗayan, sai ka yi kafara 60, sai ka yi istighfari. Idan kuma kana da azumi sai ka yi mafarki kana saduwa da mace, mani ya zo, azuminka ya kare, baka saba wa Allah ba, ba za ka yi kafara ba, kuma ƙwaya ɗaya za ka rama, ɗaya kawai za ka rama, amma zunubi babu. To sai yake cewa yana da najasa. To najasa, mutum na zama da najasa in dai ba mahaukaci ba, a ce ga ka kana cikin bayan gida, sai dai wanda baya da hankali. Ina ji kila janaba yake nufi ya rubuta najasa. To koma wanne ne, dukkan su dai mun baka labari, mun baka amsa, babu wanda ke da alaka da azumi dukkan su. Kana iya sahur da janaba, kana iya sahur da bayan gida ya taɓa rigarka ko ƙafarka, lokacin sahur zai wuce, kana iya sahur daga baya ka wanke, duk ya halatta kuma wallahu a'lam.
To masu kallon mu, shirin Rabin Ilimi kuke kallo, za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lamba 08096399266.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Jama'a assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Mai tambaya ta gaba yake cewa, wato tambayar ita ce, menene matsayin azumin wanda ya jirkinta wankan janaba? Ya yi niyya can an jima ya yi wankan, sannan kuma sai bacci ya ɗauke shi, sai da aka fara sallar asuba ya tashi, kuma gashi azumin kafara ne. Tambayar daga Safwan daga Kwatano.
Safwan da Kwatano nake cewa meye matsayin wanda ya yi sahur da janaba? Ya halatta. Azumin ka yana ba abin da ya sa shine a dunkule abin da yake so ya faɗa. Menene matsayin wanda ya yi sahur da janaba a jikinsa? Babu komai, baka saba Allah ba, azumin ka yana nan, bai da alaka da azumin ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan mu samu kwanciyar hankali, an taɓa samun yayi sahur da janaba, amma ba ɗabi'arsa bace ba. Ɗabi'arsa in yayi janaba yakan yi wanka, amma dan mu samu kwanciyar hankali, Allah ya tausaya mana, sai aka samu ya taɓa yin haka ko da sau ɗaya ne, dan mu samu natsuwa cewa bai da alaka da azumin ka, azumin ka yana nan, ba abin da ya same shi kuma, wallahu a'lam.
Wannan ta ce su uku ne a wajen mijinsu, ita ce babba, amma baya shawara da ita, sai dai kuma yakan faɗa mata cewar ta fi su komai, dukkanin abin da yake buƙata daga gare su ita ta fi su. Malam, a taimaka mata da shawara.
To take cewa su uku ne gurin mai gidansu, ita ce babba amma baya shawara da ita, amma yana kuma gaya mata cewa ta fi waɗancan komai. To ai yayi ƙoƙari. Ai baiwar Allah, Hausa suka ce mutum tara kyau cika goma ba. Kin ji ya ce kin fi su komai, ai yayi ƙoƙari. To inda kika ga kin samu naƙasu nan baki kin zama tara baki cika goma ba. Su waɗancan sun fi dacewa da ya shawara da su, akwai abin da yasa baya shawara da ke, shi ya sani. Tun da har ya yarda da halinki, ai kowa in ba annabi ba kowa yana da naƙasu. Sai dai na wani ya fi na wani yawa, ko ya fi wani adadi da yawa, ko ya fi girma. Amma me baya da laifin komai in dai dan iya nan ya tsaya laifin ke da shi. Wallahi tun da ya ce kin fi waɗancan komai, ki gode Allah. Ya kalli mahasin ɗin yana so ya ce kuskuren ki kaɗan ne akan daidanki. Waɗancan kuma da ya ba su wancan lamba, ki yadda su ma nan sun cancanci a ba su, tun da ke ma ga ki ya baki irin taki, ke ma ki yadda ya ba waɗancan irin tasu. In shawara ke nema, kin ji shawara, zalika fallullahi yutihi man yasha. Falala ce kowa da wacce Allah ke bashi, wacce ya baki ya faɗa, wacce ya ba su ya faɗa. In kika tsaya nan sai ki zauna lafiya, ki samu natsuwa, kuma shaidan ba zai kawo maki ziyara bare ya haɗa ki da shi kuma, wallahu a'lam.
Menene hukuncin bashi wanda gwamnati take bayarwa?
Kawai ba suna?
Eh, amma daga Najeriya ne.
Wai menene hukuncin bashin da gwamnati take bayarwa? Asalin bashi ai taimako ne. Asalin bashi in ka ji an baka bashi, asalin taimako ne. Da bashi da jingina, jingina Reshe ne na bashi. Duk wanda ya baka jingina, ka bashi wani abu ya riƙe ya baka rancen kuɗi, ya taimake ka. Duk wanda ya baka rancen kuɗi ya taimake ka. Wanda ya fi su gaba ɗaya, wanda ya baka kyauta ko sadaka. To me matsayinsa? Ya halatta akal makalla. Ko gwamnati ko wata ƙungiya ko wani zatin mutum ya baka rancen kuɗi, ya taimake ka. Bashi taimako ne. Ga kaza 100,000, baɗi ka dawo da ita. Ga naira miliyan 1, baɗi ka dawo da ita. Ga naira miliyan 100, ko nawa ne, taimakonka aka yi. Wannan shine kuma wallahu alam.
To kamar masu siyan abu misali su ba mutum su ce biya a hankali su ƙara masa kuɗi fa?
To wanda wai zai sai abu ya baka ya ci a hankali ka biya ya ƙara maka kuɗi, to wannan shi yana da magana biyu. Idan ɗan kasuwa ne shi, wannan ba rance ba ne ba, a'a, shi cinaki ne. In cinaki ne shi yake sai da kayansa, gashi nan wannan abu ana sai da shi 100,000, ni kuma in na siyo gashi nan zan sayan maka da shi 110,000, ko baɗi ko wata mai zuwa ko wata duk kaza ka bani kaza. In dai cinikin ne aikinsa, to ya halatta. In kuma tsantsan rancen ne, to ya zama riba. In dai zaman rance ne, to ya zama riba. Riba ba a ƙara ko kwabo, asalinsa taimako ne. Kana ƙara kwabo a rance ya zama riba. Faman zada a wasu zada fa huwa riba. Kuma laifin ya haɗa da wanda ya karɓa da wanda aka ba. Mai neman da wanda aka ba duk ɗaya ne, kamar rashawa ne, da wanda ya ba da rashawa da wanda ya karɓa duk ɗaya ne. To haka riba, da wanda ya ba da wanda ya karɓa ko ya nemi a bashi duk ɗaya ne. Wannan shine kuma wallahu.
Tambaya ta ƙarshe a cikin wannan shiri daga Abdul Balin Germany ya ce, shin malam, taron suna bid'a ne?
To Malam Abdul daga Germany, Berlin da ke ƙasar Germany, yake cewa wai taron suna bid'a ne, sai ki cewa ko kuwa. To Malam Abdul daga Germany, akwai magana a nan. Ka san iza arada Allahu bi abdihi khairan yufaqihu fi dini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in Allah na son bawa da alkhairi sai ya sa ya fahimci addini daidai. Taron suna, Hausa Fulani sun rabu biyu. Akwai masu ganin taron suna addini ne, akwai masu ganin taron suna al'ada ce. To masu ganin addini ne, to nan haula hana dande a nan magana take. Duk wanda ainihin ya yadda taron suna ibada ce, to ita fa ibada ba ka yi sai Allah ya saka. To taron suna Allah bai saka taron suna ba. In ka yadda ibada ce, to duk ibada al-asl fil ibadati at-tawaqquf. Asalin ibada ba ka yi komai sai abin da aka saka. To ba a saka taron suna ba in ka yadda ibada ce. To sai kuma gefe ɗaya Hausa Fulani wasu ke ganin kuma a al'ada ce. To masu ganin al'ada ce su kuma wannan ba su da matsala. Al-asl fil adati na al-ibaha hatta yati sarifal ibaha. Asalin al'ada halacce har sai inda nassi ya ce haram ce. To babu nassin kuma da ya ce al'ada wannan haram ce. To mai ganin taron suna ibada ce ya hataji ila dalil, akwai buƙata ya kawo inda Allah ya ce a yi. Sallah ibada ce, ina Allah ya ce a yi? Yana nan cikin Qur'ani da hadisi. Azumi ma haka, zakka haka, hajji haka, umra haka, sadaka haka, ziyara haka, zumunci haka, kowane da dalilansa. To taron suna an kace ibada ne, yana ina Qur'ani, yana ina hadisi? Ba za ka samu ba. Taron suna al'ada ce, haka muke yi. Amma kaga yi ma jinjiri yanka dabba ibada ce, duk littafin musulunci akwai. Sa masa suna, a yi masa huɗu ba in an haife shi ibada ce, yana nan cikin littafin musulunci. Yi masa aski ibada ne, yana cikin addinin musulunci. To kaga wannan gaba ɗayansu wannan su babu saɓani tsakanin malamai. Rana ta bakwai a yanka dabba ibada ce, tana nan a littattafan musulunci. Amma a tara mutane ƙofar gida yanda mu muke yi nan, kai kake yin haka, da ka je musulmi duk duniya Hausawa ne musulmi, da ka tafi wata ƙasa ba su san wannan ba. In ko abin da yake wanda manzan Allah su duk duniya haka yake, duk duniya haka yake. Wani lokaci takaita bincike, wani lokacin ƙasa takaita tafiye-tafiye da Allah ce qul siru fil ardi fanzuru Ku shiga duniya ku ga ikon Allah. In ka je wasu ƙasashen ba su san wannan ba. To in ko manzo Allah shi fa dole su sani. Amma sun san a yanka yaro dabba kwana ta bakwai, sun san a sa masa suna, sun san a yi masa huɗu ba. Amma wannan naka irin wannan ba su san da shi ba. To malam ɗan ƙasar Germany ko Berlin ko, ka ji ɗan abin da muka sani kuma wallahu alam.
To, duka duka iya tambayoyin da muka samu damar ɗauka a wannan rana kenan.
Na'am.
Insha Allah mako mai zuwa muna nan ɗauke da wasu tambayoyin da kuke aikowa. Lambar da ake aiko da tambayar ita ce 08096399266. A wannan lokaci malam sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To kafin mai sallama babu laifi mu ƙara nuna wa musulmi matsayin isti'ana, neman agaji gurin Allah. Mu nemi agaji gurin Allah. Allah shi yana neman wa ke son agajinsa ya agaza masa. Shi yasa aka ce mai sallah duk raka'a ya karanta Fatiha, duk Fatiha sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muna neman agaji gurin ka Allah, gare ka kaɗai muke bauta, gare ka kaɗai muke neman agaji. To in kana son taimakon Allah riƙe abu uku. Ka zama mai haƙuri akan bin Allah. Inna Allaha ma'as sabirina. Ka zama mai kyakkyawan aiki da mu'amala kai da mutane. Inna Allaha ma'al muhsinina. Ka zama kuma ainihin mai jin tsoron Allah. Inna Allaha ma'al muttaqina. In ka riƙe wannan abun, haƙuri, kyautatawa al'umma, jin tsoron Allah, to duk abin da ka roƙi Allah zai maka. Wannan akwai ma'a, inna Allaha ma'as sabirina, inna Allaha ma'al muhsinina, inna Allaha ma'al muttaqina. Wannan ista'ana ce, isti'aniya ce, ma'iyya isti'aniya. Allah na tare kai, zai taimaka maka kowane lokaci. Ka riƙe wannan, za ka samu taimako gurin Allah gaba da baya. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo nake cewa sai lokaci na gaba. Ilal liqa'in akar, astaudi'ukum Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ashek Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo kenan mai wa'azi da suwa hukumar Hizba ta jihar Kano wanda ya amsa tambayoyin da kuke aiko mana a cikin wannan shiri mai albarka na rabin ilimi. Kamar yadda kuka sani za ku iya aiko da tambayar ku akan lamba 08096399266. Malam Allah ya saka da alkhairi ya mai da kai gida lafiya. A madadin malam da wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu ta cikin sabon shirin rabin ilimi. Bisalam.